Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana tana nan. Sai an fare musu wa'azi, an nuna musu kyawawan halayen musulunci, an nuna musu falalar musuluncin, kuma ta hanyar da ta dace. To mataki na farko kenan. In suka ce duk mun fahimta amma ba za mu yi ba, ba ma sha'awa, sai a ce to shikenan, to za mu zauna da ku lafiya amma da ka'idoji. Ku yi addinin ku, mu yi namu, ba za ku cutar da mu ba, ba kuma za a nemi taimakon ku ku taya a yaƙe mu ba. Kun yadda? Eh. Sannan idan daular musulunci ta fi tasu ƙarfi, to sai a ce to kuma za ku zauna ƙarƙashin daular musulunci, kuma za ku rinka biyan haraji, shine jizya. In suka ce mun yadda, shikenan. Amma idan duk suka sa wannan sharuɗan, suka sa musu ƙafa, suka shure, suka ce ba za mu musuluntan ba, ba za mu ba da jizyan ba, ba nan ne ba za a ƙyale su ba, sai an yaƙe su. An gane ko? Sai an yaƙe su. Shine qatilul ladzina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Idan sun ce za su ba da jizya, ba a tilasta musu a ce sai sun shiga addini, amma su kiyaye sauran sharuɗan da ƙa'idojin na yadda ake zama a garin musulmai. An gane ko? Wanda za ku ga asalin garuruwanmu na arewacin Najeriya duk akan haka sarakunan musulunci a da suke zaune da arna a wancan lokacin. Lokacin musulunci yana da ƙarfi. Duk wani tsohon gari a arewacin Najeriya za ka ji akwai sabon gari a cikinsa. Akwai sabon garin Kano, sabon garin Sokoto, sabon garin Zaria, sabon garin kaza. Duk inda ka ji sabon gari, to wajen inda aka tattara arna ne baki, aka ce to ku zauna a iyana. A matsayin ku na arna wanda ba musulmai ba, bai kamata ku rinka shiga duk inda kuka ga dama a cikin musulmai ba. Kuna da al'adun da sun saba wa na musulmai. Idan an bar ku kuna shiga ko ina, za ku lalata wa musulmai al'ada. Su za ka ga suna tafiya matan su kai a buɗe, wani lokaci da gajeren wando, suna cin abin da musulmai ba sa ci, suna shaye-shayen abin da musulmai ba sa sha. To shi yasa sai akan killace su a iya wajen su su kaɗai, da ƙa'idoji da sharuɗa. Idan za ku fito daga sabon gari ku shigo cikin garin musulmai, to dole kowace ce sai ta rufe kanta, sai ta ɗaura zani irin na musulmai. An gane ko? To da ire-iren wannan, in za ku ci mushen ku ko aladen ku, a iya can za ku ci. In za ku sha giya ku, ba za a hana ku ba, ku sha a iya can. Wannan shine asalin tarihin sabon gari, sabon gari da zaka ji su a garuruwan mu. Lokacin akwai daular musulunci, sarakunan mu suna kwatanta aiki da shari'ar musulunci. Ba a matsa musu su shiga addini ba, amma ba a yadda su kuma su yi me, su cutar da mu, su gurɓata al'adunmu ba. Amma a hankali a hankali baturen mulkin mallaka ya zo ya lalata mana wannan tsari. Sakacinmu ya taimaka wajen abubuwa suka tafi barkatai. Da haka yanzu a ko'ina za ka iya samun arniya ko arni da gajeren wandonsa, yana abin da ya ga dama a cikin musulmai, yana lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmai da dukkan ma'anin lalata tarbiyya. Wasu ka samu suna sayar mana da miyagun ƙwayoyi, suna lalata hankulan 'ya'yanmu. Yanzu a wani ƙauye a wata jiha daga cikin jihohi maƙotan jihar Kano, ba sai na faɗa ba, wata mata daga Saudiya ta taɓa bugo min waya lokacin da aka yi annoban nan na satan 'ya'yan mutane da suka rinƙa yi a nan, suna sace yaran mutane suna tafiya da su kudu. Lokacin da aka yi wannan annobar a Kano, a lokacin da muke ta wa'azuzzuka, wata mata ta kira ni, tana zaune a Saudiya, ta ce, "Malam, wannan abin da kuke ta magana fa, ni a garin da na fito," ta gaya min sunan garin, ta ce ai an daɗe ana haka. Ta ce to amma sai yanzu da kuke wa'azi na gane su mu namu na garinmu ba haka ake ba. Wani nyamuri ne ya je ya zauna a ƙauyen, za ku ga ƙauye ƙayau, amma sun je sun zauna. Ta ce da sunan kemis duk ya lalata samarin garin maza da shan ƙwaya. Ta ce to kafin in baro, lokacin da take ban labarin, ta ce yanzu na fi shekara 10 rabona da Najeriya. Ta ce amma kafin in baro na san a ƙauyen yewa 'yan mata huɗu ciki. Duk idan an taso za a yi masa magana sai ce ba komai, zai yanka rago zai karɓi ɗansa. Shi ta wannan hanya yake ɗebe 'ya'yan. Ta ce wallahi duk sai iyayen su karɓi ragunan, sannan kuma shi jariri a bashi kayansa ya tafi da shi. A lokacin, cikin hikimar Ubangiji, gwamnatin da ta wuce ce a baya, gwamnatocin da suka wuce a baya na siyasa, ba na yanzu ba ne, sai na kira wani kwamishina a jihar, sai na ce masa to kaji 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 abin da yake faruwa, wata baiwar Allah daga kaza kaza kaza, ta ba da full address. Wallahi cikin hikimar Allah Ya sa aka kirawo lauyoyi musulmai 'yan jihar. Wallahi suna bani labari, sai da suka je kudu, sai da suka ɗebo wajen yara 16, 16. Suka yi tracing, suka je ƙauyen, suka tabbatar maganar gaske ce. Aka tasa ƙeyarsa, aka je da irin wanda ake sace, wanda irin wanda yake wa cikin ya bada rago a karɓa, aka dawo da su. Me ya ja duk muke irin wannan rayuwar? Saboda mun sauka daga ka'idar mu. Sai a zo a yaudare mu, a ce mana ai kowa yana da yanci, ai addini bai ce a matsa ba. Irin da'awar da titibiri yake yi, da'awa ce ta a kashe zuciyar mu, su kuma su ci gaba da danne mu. Yanzu kai in ka je jihar su, baka isa ka zauna a ko ina ba. Yanzu akwai da yawa daga cikin musulmai, hatta 'yan bautar ƙasa, wanda idan suka je mana, in suka je kudu, sun rinka tambaya kenan, "Malam, sallar Juma'a ta sauka akan mu?" Saboda babu wajen sallah, ba a ba su yancin su yi sallah. Amma yau a cikin unguwannin mu, gidajen haya duk sun mai da su coci. La shugabannin mu su yi magana, la mu mi magana, ana danne mu da sunan ai babu tilas a addini. An yadda babu tilas, amma ba inda aka ce ka zama dolo shashasha. Su su hana ka yancin addini a yankin su, su kuma su zo yankin ka ka sakan musu. Wannan ya nuna kai ne ba gidaje, baka san kanka ba. Kai a jihohinsu su hana maka kasuwanci, su hana maka sana'o'i, amma kai ka zo su kore ka daga taka sana'ar ka sakan musu.